Assalamu alaikum jama'a. Binciken masana kimiyya ya nuna cewa hamada mafi girma da tsananin zafi a duniya, wato Sahara Desert, za ta samu mamakon ruwa ba kamar yadda aka saba gani ba. Kafin jujjuyawar duniya, shekara 5,000 zuwa 10,000 da suka shuɗe, hamadar Sahara cike take da tsirrai da ruwa. Akwai ƙwararan hujjoji da suka tabbatar da wannan binciken na kimiyya ta samun matattun jiragen ruwa, kwale-kwale da ƙasusuwan dabbobin ruwa. A nan gaba, kamar yadda binciken masana ya nuna na hasashen yanayi, wato climate model, wannan hamada za ta koma cike da tsirrai da ruwa nan da wasu dubban shekaru. Dama tun halittar duniya shekaru kusan biliyan 4.5 da suka shuɗe, yanayin duniya bai taɓa tsayawa ba, canzawa yake lokaci zuwa lokaci. Kar ku manta kuna tare da Wild Hausa, ku danna mana like sannan ku yi following ɗinmu domin samun sababbin shirye-shiryenmu na al'ajabi akan dabbobi da muhallinsu. Mun gode.